Fahimta? Yake zagin Ahlus sunna, yake zagin Bukhari, yake zagin Muslim, kai yake sukan duk wani magana da aka ce ta fito daga bakin manzon Allah komin kyawunta. Wanda ya sha alwashi su yake sai ya karar da rayuwarsa a yaki da sunna da manzon Allah, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So idan ba ku manta ba, majalisin nan ya ɗauki lokaci yana masa martani, kuma alhamdulillah muna samun natija, inda mutane da yawa suna tuba suna barin tafiya. Mu kullum addu'an da muke, duk mutumin da yake bin sa, sawa'un mun san ka, sawa'un ba mu san ka ba, sawa'un kana cikin masu zagin mu ko baka ciki, idan har da gaske kana bin shi ne saboda kayi tsammanin gaskiya yake kai, Qur'anin da ake yaudaran ka da shi, da gaske kake tunanin gaskiya ce, Allah muke roƙo ya ganar da kai asalin gaskiya. Wanda yake bin su da san rai, yake suka sunnan annabi, to Allah mun baka da shi, kai masa abin da ya cancanta. Sai Sheikh Jalo Jalingo ya yi kira ga gwamnan Katsina cewa ya dace mutumin nan a kira shi a zo a yi zama, ga mu gashi, ga malaman sunna gashi, ya zo duk wannan tuhume-tuhumen da yake da su kan hadisan manzo Allah gashi za a amsa masa, shi kuma ya shirya amsa duk tuhume-tuhumen da za a masa. Domin bayan ka tuhume mu mun baka amsa, kai ma za mu tuhume ka, ka ba da wa. To mu namu tambayoyin da zai mana ba su da yawa, mu kuma namu sun fi dubu wanda za mu masa. Da haka kaga ba abu ne na karewa ba ko? So ya aka yi hankalinsu ya tashi bayan an yi maganar mukabala, munazarar da aka ce za a yi, ya hankalin bai sa hankalinsu ya tashi? Wai sai ya zo yana maganar cewa wai an ce mutane suna nema su yi amfani da gwamnati a karya shi, ana so a sa gwamnati. To wa ya ce a karya ka? Ba wanda ya ɗauki makami, ba wanda ya ce a dake ka. Dan yanzu misali in ta'addancin muke ji, Ahlus sunna da yan ƙalaƙato yan tasini a jihar Katsina suwa suka fi yawa? Mabiya hadisi suka fi yawa. Da aka kaga su ba su cika ma cikin wa cokali ba. To kaga kenan idan har 'yan ta'adda ne duk wani da yake bin hadisi, su baka yi saka yi wannan da'awar a jihar Katsina, duk da mun san daurin gindi yake da shi tun daga sama har ƙasa, mun sani. Akwai wanda suke taka mai baya, shi yasa lokacin da aka ce da yasa sun gayyace shi, ya ce wasu lauyoyin ma a jirgi za su taho, asalin wayanda suka bashi wa kwangilan kenan. To normal ne wannan. So wannan kira da aka yi da muka ce za a yi a zo a zauna, sai ya fito ya ce shi ba zai zauna ba, waye a kira shi ta waya. To me zafi? To tsoron me kake ji? Wai sai ya ce muna tsoron ku 'yan ta'adda ne, ku mun ta'addanci. Yanzu ɗan tatsi ne yana da bakin da zai ce Ahlus sunna ɗan ta'adda ne. Wanda ya fara kashe mutane a wannan ƙasan shine Marwa Mai Tatsi ne, kuma shine mai da'awar Qur'ani zalla, mai da'awar Boko Haram na farko kenan, dan bai yarda da karatun boko ba. Shine dan Boko Haram na farko a Najeriya. Gashi nan in ka buga intanet ga hoton shi a hannun wa, har gobe akwai bidiyon da aka kashe shi da gawansa. To yanzu wannan mabiyin wannan tsinannen mutumin zai ce wa wani dan ta'adda? Kowa ya san waye uban mu a Najeriya, shine Malam Abubakar Gumi. Akwai wani tarihi na ta'addanci a rayuwar shi? Da kaka nasabta mu da wani da ya wuce wa, da ya wuce Malam Abubakar Gumi. To ku kuma kowa ya san uban ku shine Mai Tatsi ne, kuma gashi na hannun wa sojoji, kuma an yi declare nasa a matsayin wa yan ta'adda. Yanzu wannan shine zai ce wani ɗan ta'adda? Wannan shine zai ce wani yana jin tsoron idan an zo an zauna a kai mai farmaki? Da aka zauna da Abdul Jabbar, wa ya daga bindiga a wajen? A kogo ya ɓoye, sai da muka yi wa kogon hayaki ya fito, kuma aka ƙure shi, ya ce a minti 10, minti 10 ya mai kaɗan, ya fi so a bar shi ya taɓata wa mutane lokaci. Ƙarshe a minti 10 aka wa, kuma kowa yana gani adadin mutanen da aka ceto suna da yawa. Na rantse maka da Allah, wasu daga cikin mabiyansa har ƙona masallacin su suka ce za su yi. Ba ku ji wannan ba? A lokacin duk muka yi wannan, an ceto mutane da yawa ko ba a ceto ba? A lokacin da yake wannan har kiristoci suna bayansa saboda yana ruguje sunnar manzo Allah.
To Abdul Jabbar ya fi shi komai, ilimi da komai da wayo da komai. Idan wannan ka gan shi wani solo biyo solo biyo haka, bai ma da wayo kwata kwata ba. Sai yasa ya ce wannan sunan tittibiri ko? Malam Lawal Turayo Allah sa kaiwa ya iya sa suna wallahi. Ce tittibiri. Kuma ka gan shi ya gan shi tittibirin ne kawai irin sabulu ba kamar kaga ba taɓa caksiya ba shi yana yi ai ko? Ba laifin mun rama ko? Fa in aqabtum fa aqibu bi misl ma uqibtum bi. Idan an muku kurama daidai da aka muku. Haka yake zage malaman sunna. To in ka lube shi ga abin zagi ratata a jikin shi. Kama yana zagewa. Ko ka ga ba akwai sifa mai kyau da akwai gemu ta mazaje. Kai ko duk wanda ya ganka tsakaninka da matanka babu wa. Ba bambanci sai dan hulan nan. Ba bambanci. Aka kaga wannan a cikin malamai dan daudu ne. A cikin malaman ma yan daudu ne. Da aka shi yasa ya cicanci tsoro ai inda namiji ne zai fito ya ce duk wanda ya sai zo a buga. A mu mun ce duk wanda ya sai zo a buga, amma kafin ka zo a buga ka zo mu yi testing naka. Mu ji in ka cancanta ba bata mana lokaci za ka yi ba. To sai ya ce hadisai 10 yake so a bashi amsa. To wannan ita ce saƙon. Tunda dai muna so a yi zaman gwamnati ba tare da kai saboda mun sa akwai wanda suka tsatsaya mai. Ba sa so a yi zaman dan in aka yi zaman to wannan asir wannan kwangilar tawa kuma za a ceto mutane da wa da yawa. To gwamma a bar shi ya dinga saruka noke saruka noke saru. Allah ya wadan matsoraci wallahi. Allah ya wadan matsoraci. Tsoro dai bai yi ba wallahi. To hadisai 10 da ya ce yana so a bashi amsa, haka ya faɗa, ya ce ya maimaita su. Wai akwai hadisai guda 10 yana so a ba da amsa. To me zai sa ka ce ku zo ku bani amsa in bai ban gyara muku? Ta ma ya makale a gefe ya ce a bashi amsa daga nesa. Ko? To na ji. Ni na shirya zan bashi amsa akan hadisai guda 10 da yake magana akai, na shirya. Amma da sharadi. Kuma yadda? Da sharadin me? Tunda zama ba zai yiwu ba. Ba zai yadda a yi zama ba. Duk da mun san za a zo matakin da za a sa shi dole ya zama, tunda ba zai yadda ya ba ta lalama. Gwamnati ne za ta tilasta shi domin ya zo yiwa. Yayi. To yanzu abin da nake so shine hadisai 10 da yake so a magana a kanta. Kullum mabiyan su ce hadisai 10, hadisai 10, ba shi ba ne. Domin har yau ma ban ji hadisan 10 ba. Ban ji su ba ma ni. Amma zan nemo bidiyon da aka ce ya maimaita in ji su. Amma kafin in nemo hadisan kaga ban ji su ba ko, amma wallahi zan iya ba da ansar su. Zan iya ba da ansar su insha Allah. Insha Allah. To amma da sharadi a tura ma wannan saƙon har cikin studiyon nan. Har cikin studiyon nan da ya makale a cikin ta. Yake fitowa. Ita ma ina ga yadda muka bulbula ma wancan kogon hayaki, za mu bulbula ma wannan studiyon hayaki ita ma ta fito. A baita ko mu tura mai kwarkwasa. To da sharaɗin ya fito ya gaya mana iya hadisan 10 ne matsalar shi ko akwai wasu, ɗaya kenan. Su kaɗai ne baka yarda da su ba, su kaɗai ne suke baka matsala, yasa kake sukan duk hadisan manzo Allah, ɗaya kenan ko? Abu na biyu, idan muka baka ansan su zaka dawo ka musulunta ka yarda da su, shine abu na biyu. Domin dole idan ka sa sharaɗi sai ka ba da bayan an cika sharaɗin ga abin da zai biyo baya. Dan ba zai yanzu misali ka ce kana so a baka amsa akan hadisai guda 10 ba, sannan in mun gama bayarwa cas sai ka ce ƙarya ne. Dan bai wuce ya faɗa haka ba sai ce ƙarya ne, sai kuma a sake matsawa gaba. Sannan abu na uku, ai mun ga wa'innan hadisan da ka tattara wanda duk muka baka amsa a kansu. Tun daga kan hadisin rubuta Qur'ani, tun daga kan hadisan suna da yawa wa'inda ya tattabo, ai ba su da list. Kuma to kuma ba a cikin goman suke ba, su wa'ancin ya matsayin su wanda ba a cikin goman suke ba. Kuma inda wa'inda ka tattabo din ya tattabo su, wannan duka muna magana ne da shi da mabiyansa gaba ɗaya. Wanda da ya tabo su, wanda muka babbashi amsa, wanda daga ciki akwai wanda ni na ba da amsa, akwai wanda Malam Lawa ya ba da amsa, akwai wanda Malam Abubakar Mazan Kwarai ya ba da amsa, ko da sauran ɗaliban ilimi da suke da masa martani. To kusan dama mu uku ne muka sashi a gaba media, amma na ji an ce tawa ta fi musu zafi, saboda ne asalin kwakwalwan nake, kun gane ai, asalin gidan nake caccakowa. To a taƙaice a nan wa'incan da ka tattaɓo wanda ba sa cikin goma, shin wa'innan ɗin a matsayin me kake tabo su? Sannan goman su ne kaɗai matsalanka ko akwai saura? Dan so muke kafin mu ba da amsa mu tabbatar da ka gama tattaro su. In akwai saura ma ka garo, ko ba haka ba?
In sun wuce 10, in akwai wasu 10 ma ka garo, an bayyanta, sai a haɗe su gaba ɗaya lokaci guda, sai mu duba lokacin da za mu zo mu baka amsar su. In muka baka amsar su, tunda ai kafirai sukan zo wajen manzo Allah su ce mishi idan ka ba mu amsar kaza za mu musulunta. Ana yi haka ko ba yi? Ana yi. To saboda haka mu ma muna so idan muka baka amsa wani irin tukuici zaka mana? Shin zaka dawo ka aje makamanka, ka dawo ka aje waɗannan hadisan naka da ka kirkira da kanka, ka dawo zuwa ga na manzan Allah, ko zaka ci gaba da bin san ranka kana goya wa kiristoci baya su rusa addini? Kun bayyana abin da kyau? Tambaya na ƙarshe ya ba wa mabiyansa ansa. Menene yasa tunda Qur'ani kace kake wa hidima, akwai wa'annan fastoci irin su Mamman Mamna Basto Yusuf suna sukan Qur'ani, suna zagin Qur'ani. Sannan akwai tuhumatun wanda suka wa Qur'ani da yawa, har yau ba mu ji kayi magana akai ba, me ya hana ka magana? Shi ma muna son amsar cikin gaggawa kafin mu zo mu fara hadisai 10 din. Kuma za mu duba ina za mu ba da amsan hadisan, watakila mu je Katsina mu ba da amsa a can, ko mu je Kano. An bayyana abin da kyau? Ko mu zaɓi Kano mu je mu ba da amsar a can, ko mu zaɓi Katsina, in gidanka ma kake so mu zo za mu zo. Amma tunda ka ce kana tsoron ka haɗa ido da mu don ka ga zakuna ne, kai kuma kana nan kaman bera a rami, to Allah ya baka lafiya. To muna sauraron wa'annan amsoshin, idan akwai su to insha Allah sai mu je zuwa mataki na gaba. Sannan duk sauran aƙidunsu za mu ci gaba da bashi amsa akai insha Allah ta'ala, kamar yadda muka je dogon hutu za mu dawo.